Yau ɗan ɗariƙa ba ya da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ku son annabi. Ɗan shi'a bai da hujja a kanmu sai dai ya ce ba ku son annabi. Me yasa? Ba dukanmu ba, wasunmu sun yi rashin ladabi ga annabi. Muna ganewa? Yawwa, da mun tashi mun ga iyayenmu fa, idan mutum zai magana da mahaifinsa sai ya ce baba kun ce kaza, shi kadai ne fa. Wannan shi ake ce ma plural of respect. Sai sa gwamna bai cewa na gina kaza, sai ce mun yi kaza. Shine plural of respect. Wani abin nan ne lamiri da ake kawowa na fiye da mutum ɗaya. Allah da kansa yana girmama kansa da wannan. Wa ma kunna, ba mu kasance muna yin azaba ba. Allah shi da waye? Shi kadai ne. Ya ce wa ma kuntu, bai ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha. Da shi da wasu ke aiko manzan, shi kadai ne. Wai me yasa mutane ba sa fahimtar abin da ya kamata su gani? Na saurari wani bidiyo wanda wallahi da Ahlus sunna za mu yi kanmu qiyamul laili, mu gayyato wannan mutum mu zauna da shi, mu san yaya za mu yi mu ja masa kunne. Maganar ba daɗi, amma kada a ce ana wa al'umma sharri. Abin da yake faɗa shine cewa shi kansa annabin kaskantacce ne a gaban Allah. Ka duba wannan kalma, wai annabi shi kansa maimaitawa yake, maimaitawa yake, baya jin komi, yana faɗa kan shi tsaye cikin murna. Wannan mai magana yana kiran annabi kaskantacce ɗan iskan gari ne, ba malamin addini ba, ba haka addini yake ba. Wallahi ko sarkin garinku aka ce ma kaskantacce, ka dai san sarkin garinku kan annabi ba kowa ba ne, to ko sarkin garinku aka ce kaskantacce wallahi baka jin daɗi. An lura? Baka jin daɗi. Amma haka yake faɗi. Kuma wannan bidiyo ga yanan yana yawo. Ɗazu ina ganin wani ɗan ɗariƙa ya saka wannan bidiyon yana mai kaca-kaca. Yanzu ta ina za ka biyo ka kare wannan? Ka ga abin hanyar da za ka bi. Idan za mu kawo wannan suna da yawa. Wannan ba shi ne abin da ba shi ne karantarwar mu ba. So nawa ka ji Shek Abubakar Gumi yana karanta irin wannan hadisan? Bai san su ba ne? Karantar da mutane yake addini, su gane wa? Su gane Allah. Sannan kuma wancan karatu da kake faɗa da mai zai amfane mu? Wallahi jama'a, babi na tarbiyya, ni da yake karatun tarbiyya nake sai ko haƙuri da ni. Ni karatu na karatun da ya shafi mai tarbiyya, shi ko tarbiyya a dunkule ɗauke mutum daga wani abin da yake yi yana so a kai shi kan abin da ya dace. Ba shi ne ba? A cire mai wani abu, a sa mai wani abu. Yawwa, don haka mutum yana so baya so, mun san me muke yi, kuma a kiyaye wannan tsakani ga Allah. Ahlus sunna sai mun koma muna girmama manzon Allah irin girmama wanda ta dace da manzon Allah. Wannan daga cikin abubuwan da suka dame mu, babu ko shakka kullum mukan so irin wannan mu kora kura. Yawwa, ko kaga wasu sun tura man cikin ku wai ana mun radi, ka daina tura mun, ina da abun yi. An lura? Hatta masu comment nakan samu lokaci in bi. Wani comment ɗin shi yana taimako na in samu ilimi, wani comment ɗin shi yana taimako na in gyara kuskure. Amma dai yaran mu matasa na Ahlus sunna sun fi buƙatar wani malamin addini yayi kuskure ko tuntube ko kuma ma su su kuskurantar da shi kaɗai don su samu damar cin mutuncinsa. Ana ganewa? Yawwa, yasa da baku misali da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Wannan da ya Asadu Sunnan da kake gani, abubuwan da yake wa musulunci ba kaɗan ba ne. Ana ganewa ko? Da yawa na sha gaya muku na ce wani abin da yake yi ban iya ban ma da lokacin sa. Wani za ga Allah ya bashi jajircewa dare da rana kan addini. Da wata rana ya yi kuskure, abin da ma ba kuskure ba kai ke ganin kuskure ne, sai cin mutunci. Allah ka gyara zuciyarmu.